Assalamu alaikum, barkanku da shigowa cikin wannan bidiyo. A wannan koyarwa ce a gurguje kan yadda mutum zai yi amfani da shafin arewanishadi.com application ko kuma website. Idan kana so ka kalli fina-finai fassarar Hausa wanda ba za ka taɓa samun su akan YouTube ba da ma waɗanda suke akan YouTube ɗin, shine za ka shiga zuwa www.arewanishadi.com ko kuma ka shiga zuwa Play Store na wayarka, ka yi downloading ɗin application ɗin Arewa Nishaɗi. Idan ka shiga Play Store sai ka yi searching ɗin Arewa Nishaɗi, za ka ga application ɗin a jerin farko, sai ka danna, za ka gan shi gashi nan, sai ka yi installing ɗin shi, ka danna installing, zai sauka akan wayarka. Bayan ya sauka akan wayarka, ka buɗe shi, za ka kalli duk annan abin da yake cikinsa. Duk wata fassara Hausa za ka same ta a kai wacce ba za ka same ta akan YouTube ba, da kuma fina-finai ma wanda suke kan YouTube ɗin. Dukkan abin da ya danganci harshen Hausa akwai shi a cikin wannan application ɗin na Arewa Nishaɗi. Idan baka samu application ɗin Arewa Nishaɗi a kan Google Play Store ba, ko kuma kana amfani da wayar iPhone, ko kuma kana amfani da kwamfuta laptop, za ka iya shiga www.arewanishadi.com domin kallon dukkanin wani abu da yake cikin a application ɗin. Idan kuma kana so ka yi download ɗin application ɗin ta hanyar YouTube ko kuma ta hanyar Google, shine ka shiga zuwa bidiyon da muka ɗora a cikin channel ɗinmu na YouTube na Arewa Nishaɗi, sai ka duba ƙasan bidiyon. Ka gani a ƙasan bidiyo ɗin za ka ga an sa adireshi, za ka ga a ƙasan adireshi za ka ga an sa download our application a nan, sai ka danna download application a nan wannan alamar. Bayan ka danna alamar download application a nan da yake ƙasan bidiyon mu na YouTube, za ka ga alamar application ɗin ya kawo. Idan so kake kai downloading ɗin shi, sai ka danna download, sai kai downloading ɗinsa. Bayan ka ya gama downloading, kan installing ɗin shi, za ka same shi. Ga wanda yake amfani da kwamfuta ko kuma wayar hannu ta iPhone, zai iya shiga www.arewanishadi.com a browser ɗin wayarsa ko kuma kwamfutarsa domin kallon fina-finai fassarar Hausa. Dukkanin abin da yake cikin application ɗin akwai shi a cikin wannan website ɗin na arewanishadi.com, dukka ɗaya ne. Bambancin kawai application ɗin ya fi sauƙaƙa wa mutane wajen samun duk wani abu da suke so a cikin sauƙi da kuma tunatar da su idan aka ɗora sabon fim. Da farko dai idan ka shiga cikin application ɗinka ko kuma website ɗin arewanishadi.com, za ka ga ya nuno ma peji kamar haka. So idan kana so ka kalli fim Indian Hausa fassara Hausa wanda ba za ka same ta akan YouTube ba, shine nan misali, ko kuma Agent Raghav. Za ka danna alamar hoton fim ɗin ko kuma sunan fim ɗin a gurguje. Bayan ka danna sunan fim ɗin, zai buɗo ma wannan shafin. Za ka ga hoto zai fara nuno ma a farko. A ƙasan hoton za ka ga an sa sunan fim ɗin, an sa Agent Raghav 40. Idan so kake ka kalle shi, sai ka danna sunan fim ɗin. Idan so kake ka yi download ɗin application ɗin Arewa Nishaɗi a wayarka, sai ka danna download application. Idan so kake ka shiga WhatsApp group, sai ka danna shiga WhatsApp group a nan. Idan so kake ka shiga YouTube, sai ka danna shiga YouTube ɗin mu a nan. Instagram ɗin mu, shiga Instagram ɗin mu a nan. To yanzu a nan bayan ya buɗe ma, sai ka duba ƙasan hoton, sai ka danna alamar sunan fim ɗin. Bayan ka danna alamar sunan fim ɗin, za ka ga ya buɗo ma wannan shafin kamar haka. So idan so kake kalli fim ɗin, sai ka danna alamar play na tsakiya. Kaga ya buɗe ma. Idan so kake kai downloading fim ɗin, sai ka duba saman fim ɗin a nan layin sama, za ka ga alamar akwati an sa download. So kafin ka danna download ɗin, a nan gefe za ka ga an sa a sign in a nan. Za ka sa Gmail ɗinka saboda gudun kai ya baka matsala wajen yin downloading. So idan so kake kai downloading ɗin fim ɗin, sai ka duba saman fim ɗin, za ka ga inda aka yi alamar akwati aka sa download, sai ka danna sau ɗaya. Bayan ka danna download ɗin sau ɗaya, za ka ga ya buɗo ma wannan shafin again. Ka gane? Sai ka danna download anyway. Ka gani kana danna download anyway, ka gani ya buɗo ma. Sai ka danna download. Idan kuma browser ka tana yin download automatically, Za ka ga ta fara a da kanta, ba sai ka danna download ɗin ba, kana danna download anyway. So idan so kake ka download ɗin, kaga sai ba danna download. Ya gani, yanzu za ka ga yayi. Har sai ka jira har sai ya gama yin downloading ɗin nasa. Wannan shine koyarwa a gurguje yadda za ka yi amfani da shafin a arewanishadi.com. Idan kuma kana so ka yi downloading ɗin fim ɗin da suke akan YouTube kuma suke akan shafin arewanishadi.com, kamar fina-finan Hausa da waƙoƙi da comedy da sauransu, shine za ka shiga izuwa a sunan a za ka shiga izuwa waƙar da kake so kai downloading, ko kuma fim ɗin da kake so kai downloading, ko kuma comedy wanda yake akan YouTube, sai ka danna fina-finan Hausa kenan. Bayan ya buɗo ma shi ma shafin, sai ka duba ƙasan hoton. Bayan ka duba ƙasan hoton, za ka ga ya nuna ma alamar sunan Hausa fim ɗin ko kuma waƙar Hausan da take a akan website ɗin Arewa Nishaɗi ɗin da ka shigo. Idan so kake ka kalla akan Arewa Nishaɗi ɗin, sai ka danna alamar janna da tsakiyar a bidiyon, za ka ga ya buɗe ma. Za ka ga ya buɗe ma. Idan kuma so kake kai downloading ɗinta, sai ka duba alamar inda aka sa download here na ƙasan waƙar ko kuma bidiyon fim ɗin, sai ka danna download here. So bayan ka danna, za ka ga ya buɗo ma wannan shafin. Za ka ga ya buɗo ma wani shafin kamar haka. So a wasu wayoyin za ka ga kawai iyaka link ɗin, ka gane, a zai buɗe ma. So idan kana so ka buɗo yadda zai buɗo ma ɓangaren option ɗin yadda za ka yi downloading ɗin kamar haka, sai ka duba daidai jerin wannan address ɗin bidiyon da ya kawo ma. Daga can ƙarshe za ka ga alamar wani arrow a kan wayar taka. Wannan alamar arrow, sai ka danna shi. Kana danna shi, za ka ga ya ɗan yi a raunin haka, sai ka ga ya buɗo ma gurin, ya buɗo ma bidiyon. Idan so kake kai downloading ɗin MP4 ne, ka gane, yanayin kiliyarsa ko kuma yanayin ƙarfinsa duk za ka iya zaɓa a nan. Ka gane? Sai ka danna in MP4 kake so ka danna, sai ka danna. Ka gane? Sai ka danna alamar download kawai. Kana danna alamar download, za ka ga shi ma ya fara. Ka gani, ya buɗo ma? Sai ka danna download. Ka gani, kana danna download shi ma ya riga ya fara. Sai ka jira har sai ya gama. Ga waɗanda kuma suke tambaya kan yadda za su yi searching ɗin fim, su dubo fim ɗin da suke so su kalla a cikin application ɗin Arewa Nishaɗi ko kuma website ɗin, shine da farko dai idan ka san sunan fim ɗin, za ka iya yin searching ɗinsa. Idan kuma baka sani ba, ka duba ɓangaren menu ɗin na application ɗin, za ka ga fina-finan da ya ƙunsa. Idan ka shiga ɓangaren fina-finai, za ka ga an sa Indian Hausa, Hausa Movies, fassara Arewa 24, daɗin kowa, mu sha dariya, Hausa Comedy. So duk fim ɗin da kake so ka kalla a nan, za ka same shi a nan. Idan Indian Hausa kake so ka kalla kuma baka san sunan fim ɗin ba, sai ka shiga zuwa menu ɗin, sai ka danna alamar da aka sa Indian Hausa. Gashi nan. Idan waƙoƙi kake so ka kalla, sai ka danna waƙoƙi, comedy ko kuma labarai. So idan fim ɗin India kake so ka kalla wanda baka san sunan shi ba, sai ka shiga zuwa Indian Hausa. Bayan ya buɗo ma shafin Indian Hausa, zaka ga ya ƙunshi ne wannan shafin kawai ya ƙunshi iyaka fina-finan India fassara Hausa ne nan. Babu fina-finan Hausa a ciki, babu a wani fim a ciki, sai iyaka Indian Hausa. Ka gan su nan. Sai ka zaɓi wanda kake so ka kalla wanda baka san sunan shi ba, sai ka danna kai kallon nasa. Daga can ƙasa zaka ga an sa next. Zaka iya shiga kenan wani kaga shafin. Ka gani, shafuffuka ne nan da yawa. In ka danna next, zai ƙara buɗe ma wani shafin, zaka gansu duka iyaka fina-finai fassara Hausa zaka samu a nan. Haka idan na Hausa ka shiga ɓangaren Hausa movies, su ma iyaka fina-finan Hausa zaka gani a wajen. Sai kai ta yin ƙasa. Ka gani, duk zaka zaɓi wanda kake so ka kalla, sai kai ta yin next, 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 wanda kake so ka kalla kenan. Idan kuma kana so ka nemo fim ɗin da kake so ka kalla ta ɓangaren ka rubuta sunan shi, shine zaka shiga zuwa a sunan fim ɗin da kake so ka kalla ko kuma wani fim ɗin da aka ɗora, kowanne iri ne na a shafin. Ka gane? Sai ka jira ya buɗo ma. Ka ga mun shiga misali Inuwa. To bayan ya buɗo ma Inuwa, a can ƙasa sai ka tayo can ƙasa, ba sunan fim ɗin ba, can ƙasa. Ka gane? A can ƙasa za ka ga, a can ƙasa a waya kenan. Ka gane? Idan a wayarka ne, a can ƙasa za ka ga inda aka sa search form a daidai nan wajen, sai ka danna. Amma a kwamfuta ka ga gurin da aka sa alamar search form kenan. Ka gane?
Idan so kake ka kalla, idan so kake ka nemo kaga sunan fim ɗin, sai ka rubuta sunan fim ɗin kaga a nan gurin search form kenan. Ka gani, sai mu rubuta misali Inuwa 1 fassarar kawai sai ka rubuta dai sunan fim ɗin kawai da kake so ka kalla, Inuwa 1, sai ka danna alamar search. Kaga wannan a Inuwa 2 muke, to muna so mu kalli Inuwa 1, sai ka rubuta Inuwa 1. Ka gani, bayan ka buɗo ma ka gan sunan fina-finan, kaga ya kawo masu, ya ce search result ɗinka Inuwa 1, gashi nan, ka gan shi nan, sai ka shiga. Kaga ka kalle shi, kaga ɓangaren nema kenan. A kwamfuta ɓangaren nema yana gefen a hannun, yana gefen screen ɗinka daidai nan gurin kenan. Idan kuma a waya ne, can ƙasa za ka yi ƙasan wannan inda aka sa ka shiga WhatsApp a nan gurin can ƙasa, a daidai nan ƙasa a nan wajen za ka ga alamar da aka sa search form, a nan za ka rubuta. Ga wanda kuma suke tambayar kan yadda mutum zai yi comment a cikin wannan shafin shine nan za ka yi can ƙasan posting ɗin da aka yi. Ka gani? Can ƙasa za ka ga an sa inda aka rubuta, za ka ga an rubuta comment. Ka gane? Sai ka rubuta abin da kake so. Ka gane? Misali, barkan ku dai. Ka rubuta abin da kake so ka rubuta, sai ka duba can ƙasa za ka ga an sa suna, za ka iya sa kowane suna. Ka gane? Za ka iya sa kowane sunanka. Sannan email, wannan shine abu mai muhimmanci. Ka gane? A wajen email za ka sa, ka gane, a sunanka. Ka gane? Za ka sa a wajen email. A wajen email shine abu mai muhimmanci, za ka sa Gmail ɗinka ne a gurin. Gmail ɗinka za ka rubuta sunanka misali kenan, ka gane? Sai ka rubuta @gmail.com. Ka gani? Bayan ka rubuta website kuma za ka iya rubuta kawai Arewa Nishaɗi, ko ba ma sai ka rubuta ba kawai, ka gane? .com kawai za ka iya barin sa a haka. Abu ne step ga sunan guda uku: ka rubuta sunan comment ɗin da kake so ka rubuta a nan, ka rubuta sunanka, sannan sai Gmail ɗinka a nan, sai ka danna post comment. So kana dannawa zai tafi mana can. Ka gane? A lokacin da ka danna ba lallai ka gan shi a gurin ba idan baka saba yi ba. Idan yin ka nan na farko comment, sai mun je mun tantance shi. Ka gane? Sai mai approving ɗinsa. Ka gane? Shine in ka shigo cikin fim ɗin shine zaka iya ganin yadda zaka yi a comment ɗin. Wannan ita ce nan koyarwa a taƙaice kan yadda mutum zai yi amfani da shafin arewanishaɗi.com da kuma a application a cikin sauƙi ga waɗanda suke tambaya. Wayannan duk ya ƙunshi abubuwan da mutum yake so na Hausa na nishaɗantarwa, musamman wanda ba za ka same su a kan YouTube ba, da ma wanda suke kan YouTube ɗin wajen sauƙaƙa ma wajen samun komai cikin sauƙi da inganci. Mun gode.